Na farko dai wata muna da azumi na farilla guda uku. Akwai azumin watan Ramadan, akwai azumin kafara, akwai azumi na abin da ake kira nazaru alwashi, kamar in ka ɗauki alwashin Allah ba abu kaza, zan yi azumi, to su ake kira na farilla. To yanzu muna magana akan azumi guda ɗaya cikin na watan azumi, wanda ake kira na Ramadan, wanda ke da azumi kwana 30 ko 29. To kan da mu kai gare shi sai ai magana ganin wata. Na farko dai abin da doka ta aje, wata ana bukatan a gan shi ya fito, shi ake kira hilalun, wanda in kaman watan Sha'ban ya kare na Ramadan na hita. To in ya hito, doka ta ce shaidan mutum biyu. Na biyu, in kuma an ka ce ba a samu ganin shi ba, to a cikin Sha'aban ya kai kwana 30, abin da doka ta aje. Kuma ba duk matsayin karatun mutum, duk yadda mutum yake, bai kamata ya ɗauki da magana ganin wata ba illa majalisa ta Islama ta ƙasa wadda doka ta ba izini. Kenan ko da malami na ya samu labarin wata, ita ya kamata ya shaida ma, ita kuma ta shaida ma hukuma. Na farko to mun ƙare magana ganin wata. Azumi, Allah da kanshi na ya nuna ya ce kowane aiki na ɗan adam nashi ne, amma azumi na Allah ne. Dan Zakariya'u, Allah ɗaya sama yin azumi. Bancin Ubangiji ba wanda zai iya ce maka na san wane na yin azumi. Saboda haka dan kuma wahala da gare shi, Allah ce to wannan azumi nau ne, kenan ka yi shi saboda ni. Ladubban da ake buƙata a cikin luggata, abin da ake kira kamun baki daga barin cin abinci, daga yunwa, ba shi kaɗai ba ne azumi, har da kame gaɓoɓinka da halussanka da kowane irin abu wanda ya dace cewa in ka san ka ɗauki azumi, duk waɗansu abubuwa wanda suka kasance ba su da kyau ka nisance su. Abin da ake buƙata ya kasance dai ka ɗauki niyya. Na biyu, a kasance kuma kana da halin yin wannan azumi, saboda addinin Islama zakari bai azama ɗan adam abin da bai iyawa. Shi yasa lalura in ta riga ta zo ta ciwo ko ta tafiya da dai sauran lalurori, addinin Islama ya rangwame ga waɗanda sun ka samu cikin wannan hali. Akwai waɗanda doka ta ba incin su aje azumi su yi ramko, akwai waɗanda doka ta ba incin kuma in sun ka aje suna yin ramko suna kafara, akwai kuma waɗanda ga yin kafara kaɗai. Kenan abin da muke buƙata daga watan azumi, a wata ne mai albarka, dan cikin shi Allah saukar da Alkur'ani mai girma kamar da kowa riga ya sani. Kenan in mutum sun ka ta cikin wannan ibada, ana bukatan nasiha kamar sauwaƙa ma juna cikin kowane irin al'amari, to yin kamar taimako a taƙaice. Dan me yasa nace da kai masu kuɗin mu suna tashi su je umra, ka bar talakawa bakin gidanka suna wahala, to ka tsaya ka ci da mutum guda ɗaya. Ba an ce ma umra ba ta da lada ba ne, a'a, ci yadda ci son yake da lada ma ya hina zuwa aikin umra. Ka gani sai ka ishi mutanen mu sun bar lada nan gida sun ci za a ta yi Saudiya bidanta, wanda kuma yadda an ka dokokin taimako cikin Alkur'ani suna da dama, kamar yadda dokokin umra kila so ɗaya sun ka zo cikin Qur'ani ko so biyu, amma dokokin taimako sun zo da dama wanda kana iya ka taimaki mutum nan ka samu ladar da wanda ya je umra in bai cika ka'ida ma bai same ta ba. To abin da muke fata cewa mi da maza da mata ga dai dangin da ya danganci waɗanda adda halin su yi azumi, su kiyaye maka su kasu yi kishirwar banza kamar yadda Annabi ya faɗi. Abin da muke fata kenan. Ji hankalin da za mu yi na farko dai, ba a yi a yaudari Ubangiji. Cilas ita ibada da an ka azama ɗan adam ita lokaci da'iman, in lokacin ta ya zo a zo a yi ta. Kenan lokacin watan azumi in ya zo, in dai akwai lafiya, akwai halin yi, a yi shi. Amma akwai ka'idodin da wata rana za mu yi bayanin, kamar akwai waɗanda doka ta ɗauke ma azumin. To saboda ba mu da, amma yanzu dai muna fatan cewa waɗanda Allah ya sa sun ka samu daman su yi, su kasance su taimaka ma waɗanda ba su da. Amma ya kasance in kuma mutum baya da hanyar yin azumi ɗin, to doka hawa ta aza mutum abin da ba shi iyawa ba. Addinin Islama Allah ce la yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha, kenan Allah bai aza mutum abu sai mai sauƙi a kansa. Ma'anan mi ka ko cikin dokoki, in kana da aiki mai tsanani wanda in ka bar shi baka samun abinci, an ce an yi mara husan ka aje azumi haka samu wata hanya. Kenan addinin Islama addinin sauƙi na, ba addinin shi shaƙi ɗan adam ba ne. Abin da muke fata, ana son taimako ta kowane fanni cikin addinin Islama. Yasa ga strategy addinin Islama an ka hidda zakka, an ka hidda sadaka, dan dalilan mi? Dan dalilan waɗanda ba su da, dan a ba su ne an kai wannan abu. Amma ya kasance yau kana iya zamowa ka ci abinci kashi uku daban-daban a gidanka, akwai makwabcinka kashi ɗaya ya gagare shi, ka gani ba addini ba ne. Ya kamata ka taimaka mishi gwargwadon halin abin da zai zakwa shi ƙarfin shi, shi ma ya ci ko so guda, dan ka samu lada, shi kuma ya samu lada azumi din. Muna fatan masu kuɗin mu da waɗanda Allah hore ma su taimaka ma ƴan uwansu maza da mata, shi muke so.
Sai shugaban su ne uwa uba, su ake kira uwa da al'amri a cikin lugar Alkur'ani. Saboda me yasa? Kamar yanzu in ka ɗauki abin da shi sarki ya zo nan gaye muna, abu ne da ake bukatan a samu shugabannai sun ji addini ya shiga ran son abu. Muna ƙara jijjina ma shi wannan sarki mai daraja, shine sarkin Kano da ya zo na akan suna addini. Duk mutumin da an musulmi shi jin daɗi a ce ma tun daga shugaban ƙasa har ministoci sun haɗu bisa wata lacca da za a yi akan addini. Ba ƙaramin ci gaba ne ga sarauta, ba ƙaramin ci gaba ne ga ƴan siyasa, ba ƙaramin ci gaba ne ga al'ummar musulmi da sauran ma waɗanda ba musulmi ba. To kenan su abin da Allah aza musu nauyin su yi ƙoƙarin abin da a hakkin su da Allah ya aza musu na ƙasa su sauke mu ƴan ƙasa, shine nauyin shi su yi ƙoƙarin wadatar da ƙasar su da abinci. Duk ƙasar da zanta wadata da abinci ta ƙare da kowa. Shi abin da muke buƙata, su yi ƙoƙarin wadatar da talakawa da abinci cikin sauƙi, kamar da an ka saba Nijar duk watan azumi ana yin rahusa, kamar ana kawo firi mai sauƙi. Muna buƙatar lalle ba strategy ba ne wanda muke bukatan kullum, muna buƙatar ne in dai ba a samu ya zama da'imin ba, to cikin wata a samu sauƙi. Yawwa.